Alƙaluman wata ƙungiya ACLED mai sanya ido kan tsaro da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito, sun nuna cewa ya zuwa yanzu Boko Haram ta kai hari sau 333 a yankin Arewa maso gabashin Najeriya a wannan shekarar ta 2025. To sai dai kuma kamfanin samar da tsaro na Beacon Security and Intelligence Limited ya ce bisa alƙaluman da ya tattara, ƙungiyar Boko Haram ta kai hare-hare har sau 199 daga ranar 1 ga watan Janairu zuwa 31 ga watan Satumban shekara ta 2025. Shugaban kamfanin Dr. Kabiru Adamu ya ce da dama masu nazarin ayyukan Boko Haram ba sa bambance tsakanin ƙungiyar da sauran ƙungiyoyi masu riƙe da makamai. Wani abu mai mahimmanci da ma ba ma su bincike shi ba, ba sa bambanta shi ne akwai ƙungiyoyin da ba na Boko Haram ba ne ba, wanda kai hari suke yi da kiransu da Boko Haram. Misali, akwai ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai amma ba sa iƙirarin jihadi, idan suka kai hari sai an yi ƙudurin goro a ce Boko Haram. Sannan in ji Kabiru Adamu, Beacon Security and Intelligence Limited. Garuruwan da Boko Haram ta kai hare-hare shine ta kai hare-hare sau 21 a garin Adamawa, sannan ta kai hari sau 165 a garin Borno, a Yobe kuma ta kai hari sau 13. Wani abu da masana tsaro ke nuna damuwa a kan shi shine yadda ƙungiyar ke amfani da fasahar zamani wajen kai hare-hare, kamar amfani da jirage marasa matuƙa masu ɗauke da makamai ko kuma wajen tattara bayanai. Sannan kuma wataƙila an sabunta fasahar ƙungiyar ne ta sa hare-haren nata suka yawaita saɓanin a baya lokacin da a koda yaushe sai dai kawai samame. Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin samar da tsaro na Beacon Security, ya ce kawo yanzu watan Disamba na shekara 2024 mayaƙan sun kai wa sojoji hare-hare har sau huɗu ta hanyar sanya bama-bamai jikin jirage marasa matuƙi. Dr. Kabiru ya bayyana cewa ba yanzu waɗannan ƙungiyoyi suka fara amfani da jirage marasa matuƙi ba. A shekara ta 2019 mun ga lokuta inda waɗannan ƙungiyoyi suke amfani da jirage marasa matuƙa amma kawai domin leƙen asiri, suna dasa bama-bamai a waɗannan jirage.